نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin rahamarsa da jinƙansa muka waye gari wannan rana ko wannan yammaci, wato na Asabar, a cikin wannan gari mai albarka, a cikin wannan gari mai albarka, Ƙauren Batta, cikin local government in Dange Shuni. Allah ta'ala ya ƙara ma wannan gari albarka, ba don komi ba, don taya wato 'yan uwanmu da Allah ta'ala albarkata suka yi aure, wato mu taya su murna kuma a yi nasiha. Wato munasabar wannan nasiha shine arme na wannan bayan Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya ma wannan auren albarka a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda lungu da saƙo ana yaɗa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara muna ikhlasi. Shugabannin wannan ƙungiya tun daga ƙasa baki ɗaya har zuwa jiha da local government, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara musu basira, kuma Allah ta'ala ya ƙara aza su akan abin da daidai, kuma Allah ta'ala ya ƙara muna ikhlasi da su da mu baki ɗaya. Allah ya sa duk abin da za mu yi mu dace. Ya jama'a musulmi, kamar yadda kuka ga wannan tawagat malamai na suka zo don gabatar da wannan wa'azin, ni ina daga cikin ɗalibai. To ya kamata a kamin malamai a fara wa'azi gadan-gadan, to yana da kyau mu ɗanyi wata, wato mu ɗanyi wani hikima, shine wato mu yi wata nasiya akan yaya za a yi wa'azi, mutum ya ji wa'azi sannan wa'azin ya amfane shi. Kun san ba ta howa wa'azi ba, ai an zo wa'azi, amma Ubangiji ta'ala ya yi ta maganganu ta yadda za a yi wa'azi ya iya tasiri ga bawan ga ɗan adam. To yana da kyau mu san cewa mu musulmai, ko in ce mu bayi na Allah subhanahu wa ta'ala, to akwai wani abin da Allah ta'ala ya muna wanda dole mu tsaya mu ji wa'azi mu yi aiki da shi, saboda akwai sakamako, ko dai mutum ya samu sakamako na ƙwarai ko kuma akasin haka. Ubangiji ta'ala a cikin Alkur'ani yake cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum.
والله أخرجكم في بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah ta'ala shine wanda ya fitar da ku daga cikin cikin mahaifayanku. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah shi fitar da ku daga cikin cikin mahaifayyanku. La ta'lamuna shay'a, ba ku san komai ba. To kaga daga nan sai aka yi yaya, waja'alakum sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkuru. Kaga sai Allah ya sanya muku as-sam'a wal absar, ji da gani, wal af'ida da hankali, wanda shine muke so mu yi magana a kansa. Kenan shi yasa duk wata dabba Allah ta'ala ba zai kama ta yi mata azaba ba, saboda mi? Saboda ba a sanya mata hankali ba. Amma mu Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rahamarsa da jin kansa ya yi halicce mu, muna ji, muna gani, kuma sai ya sanya muna hankali. Wannan hankalin ne nake son ne muna nasiya a kansa, wanda da shi za mu amfani. To duk abin da yanzu malamai za su faɗa mana, to da wannan hankalin na za mu tsaya mu yi tunani mai zurfi.
Mu gane mina na ake son mu gane domin mu yi aiki mu samu tsira a gobe kiyama. Idan kana karanta Alkur'ani, wurare da yawa Ubangiji Allah na nuna mana cewa duk wasu abubuwa da Allah ya yi, masu hankali ke ganewa. Nan wani hankali, masu lafiyayyen hankali wanda suna tsaya su zurfafa tunani su gane cewa kai, wa'annan abubuwan hawa Allah ta'ala ya yi su ha, sannan wannan duniya ba wurin zama ba ce, wannan kaza, wannan kaza, saboda hankalin da Allah ya ba su sun yi amfani da wannan hankalin. Misali yanzu in ka diba in ka koma cikin Suratul Baqara, Allah ta'ala ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahr.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah ta'ala ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar sammai da ƙasa akwai abin lura. Inna fi khalqis samawati wal ardi, sai ce wa ikhtilafil layli wan nahar, ta caccanzawa dare da yini, irin yadda ana cikin dare yini ya shigo, ko caccanzawa dare da yini, wani lokaci yini ya fi yawa, wani lokaci dare ya fi yawa, shine wa ikhtilafil layli wan nahar. Allah ce wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, da jirage da ke gudana da ke tafiya a cikin ruwa suna ɗauke da abubuwan da ke amfanin mutane. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bil ardi ba'da mautiha, da ruwa waɗanda Allah ta'ala yake saukarsuwa daga sama, waɗanda Allah ta'ala yake rayar da ƙasa bayan mutuwarsa. Wa batha fiha min kulli dabba, kuma Allah ta'ala wato ya watsa halittu masu tafiya a ban ƙasa. Allah ta'ala ya kowace irin halitta da ke tafiya a ban ƙasa ga sunan Allah subhanahu wa ta'ala ya watsa, shine wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifin riya, da jujjuyawa da iska yake yi, wasail musakhkhar baina samai wal ard, da kuma girgije wanda yake tsakanin sama da ƙasa. Girgije bai sama bai ƙasa, kai ka san ba mai yawan ga aikin sai Allah. Yanzu in ka ɗauko ka jefa, ba ta sama ba ta ƙasa, faɗuwa za ta yi ta mutu. Amma Allah ta'ala wannan girgije da kuke gani bai sama bai ƙasa, kuma gashi nan Allah ya tsayar da shi ya tsaya. Shine wasahabil musakhkhar baina sama'i wal ardi. Allah ce la ayatin liqaumin yaqilun. In wannan hu akwai abin lura, akwai aya ga mutanen da ke da hankali. Ma'ana duk wanda ke da lafiyayyen hankali to zai tsaye tuntuntuni ga wa'yan ga halittuti da Allah subhanahu wata'ala yi da kuma yadda suke gudana a ban ƙasa. Irin wannan magana Allah ta cikin suratul Ali Imrana ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Allah ta'ala ce lalle a cikin halittar sammai da ƙasa, sai Allah ta'ala ce wa ikhtilafil layli wan nahar, da caccanzawa dare da yini, la ayatin, akwai ayoyi, li ulil albab, ga ma'abuta lafiyayyen hankali. In dai hankalinka lafiyayye ne, to za ka tsaya kai tuntuntuni game da yadda Allah ta'ala yake gudanar da halittunsa, da yadda yake gudanar da al'amuransa, wato gabaki ɗaya, wanda shi za ka tsaya kai amfani da wannan hankalin naka, to sai zan duk abin da za a karanta maka na wa'azi ko na aya sai ya amfane ka. Shi yasa Allah ta'ala ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يتذكر إلا أولو الألباب وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah ya ce yutil hikmata man yasha. Allah yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira. Duk wanda Allah ya ba wa hikima, to Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ba masu wa'astuwa sai wa'anda Allah ta'ala ya ba lafiyayyen hankali. To kun ga dai duk wa'anda ayi hankali, hankali, hankali. Wa in kana hikima, hadisi ya zo tana nuna ilimi anan, amma Ubangiji ta'ala yana lurar da mu cewa duk wani wa'azi yanzu da za a yi mana a yau, da wanda an ka daɗe ana, da wanda za a yi mana gaba, idan dai ba ka kimtsa hankalinka ba, ina yi muku rantsuwa da Allah, da mai sauraron wa'azi da mai wa'azin da kowa da kowa, idan ba za ka natsu da hankalinka ka tsaya ka gane wa'annan abubuwan, ka gane yadda Allah ta'ala yake halittunsa, yadda Allah yake gudanar da duk al'amuransa, ka yi tunani yadda duniya take wucewa, to ba za ka iya wa'azin ba ma zai maka amfanin komai ba. Yana da kyau mu san wannan rayuwar da muke ciki rayuwa ce 'yar ƙanƙana, ba ta da wani tsawo, amma Ubangiji ta'ala ya yi muna ni'imomi kala-kala a cikinta wanda za mu bautata ma Allah, wato mu je mu samu aljanna. A Ali ibn Abi Talibin ya karkasa a cikin diwaninsa rayuwar ɗan adam idan ya kai shekara 60. Ya ce idza ashal fata 60 aman fa nisful umri tamhaquhul layali wa nisfun nisfi yadhhabu laysa yadri li ghaflatihi yaminan min shimalin wa thuluthun nisfu amalun wa hirsun wa shughulun bil makasibi wal iyali. Yace wa baqil nisfi a asqamun wa shaybun wa hammun birtiqalin wa intihalin. Daga ƙarshe ce dai wa hubbul mar'i tulal umri jahalun fa qismatuhu ala hadha misali. Idan ɗan adam ya rayu shekara 60, yace fa nisful umri tamhaquhul layali. Duk shekarunka 30 su tun kame a ce ko ina darere ya shahe su. Don haka wanda da zarar an yi sallar isha'i ya je kallon ƙwallo ko ta shiriri ta dawo ya kwanta, kaga in ka shekara 30, to shekara in ka shekara 60, su shekara 30 ni kake yi bacci kake yi gaba ɗai, ko da baka kailula baccin rana na dare ɗaya ya shahe shekara 30. Ya ce wa nisfun nisfi, rabin rabi yanzu kaga ka tayin shekarunka 30 kana bacci, yanzu sura 30 in ka shekara 60. Ya ce wa nisfun nisfi ya zahabu laysa yadri li gaflatihi yamina min shimalin. Shi kuma wanga rabin shine zaka ga mutum lokacin ya fara rayuwa ta ƙuruciya, adolescent period, wanda baka san ma rayuwarka inda ka dosa ba, ka baka nan baka can, to zaka tafiyar da rayuwa mai yawa a wannan lokacin. Rabin rayuwa zaka zo kai kuma babu abin da kake face ka tashi ka nemi duniya, ka nemi abinci, ka kula da iyalinka da sauran abubuwan da za ka yi. Sai zan sauran rabi to ka fara tsuwa, abin da za ka yi can baka da lahiya, kun gane ko, tsuwa ya dame ka, hammun sunu da baƙin ciki ya zo yana dame ka, duk waɗannan kwanakin duk za a ciccire su, sai ya kasance kama ba kama yi wata rayuwa wadda an rayuwa abin kirki ba. To kenan da ɗan adam zai tsaya lisa rayuwarsa, in banda wanda aka kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asaruhum yastaghfirun, ko kuma tatajafa junuba anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. In ba irin su kake ba, kana qiyamul layli, kana yawan aikin addini, ina muku rantsuwa da Allah, mutum zai rayu shekara 60, da za a lisa gaba ɗaya time in ibadarsa, wala ko shekara guda bai yana ibada ba. A lisa wa ibadar da kai, ibadar ɗai da sallolinka da komi, a lisa wa mintunansu da awoyinsu, ko shekara guda ba kai kana bautar Allah ba, kuma kayi shekara 60. Ya ku jama'a, daga ƙarshe mu sani mun yi Ramadana, babu lokaci kamar ce sharan fage na ga malamai za su yi mana wa'azi. Mun cika account ɗinmu da abubuwa na lada, kilan wani ya cika account ne akwai trillions na lada. To kan mu dawo yanzu kuma mu yi ta roshe duk abubuwan da muka yi, a mu tsaya tsayin daka mu ci gaba da jin tsoron Allah. Ko yaushe Allah yana nan. Allah ta'ala ce alam ya'ani lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qabl fa tala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum Wa kathirun minhum fasiqun. Kaga cewa da Allah ta'ala fa tala alaihimul amadu, yau da gobe, ai fa tala alaihimuz zaman, yau da gobe ta yi musu tsawo. Ka ci ai mun yi wagga shekara mun ta wagga mun yi, ka ji ka gaji sai ka zo ka daina. Ba a son bawa ya zan haka nan. Allah ya ce manzo Allah wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kuma Allah ta'ala ce wala takunu kallati naqabat gazalaha min ba'di quwwatin ankathan. Kaka kasance kamar da ta walwala awarwaronta, ko ka ce kitsonta ko sakarta. Ke zo kina kitso da safe har yamma, ko kuma ke zo kina nada awarwaro ko kina saka, yamma na sai ki riƙa walwalewa. Ai aikin maza ko ba aikin maza? Allah ce bayan ta ƙarfafa shi an kasan kulli bayan kulli, amma sai ka zo ka to shi misalin wanda zai zo ya yi ibada, ya yi tahajjud, ya yi mi, ya zo ya yi ta walwalewa. Daga ƙarshe, afuwan akan kula, daga nan na tsaya. Abin da ya sa dan faɗin wannan, kowa mu da wahala duk ɗalibin islamiyya ko mai karatu makarantar zaure, da wahala dai ga mutum ya karatu islamiyya lalace irin su Riyadu Salihina, Bulugul Marami bai karance su ba. To mu diba mu abin da Imamu Shafi'i yayi, wanda Imamu Nawawi ya kawo cikin Riyadu Salihin, wannan baitutukan da ya kawo na farko, yana da kyau mu lura da waɗannan baitutukan, suna da matuƙar muhimmanci. Wanda ce inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khaful fitna nazaru fiha falamma alimu annaha laysa li hayyin watana ja'aluha lujjatan wa takhadhu sahla amali fiha sufuna. Yace Allah ta'ala yana da wasu bayi, inna lillahi ibadan futana, yana da bayi masu kaifin hankali, talaqu dunya wa khaful fitina, sun wa duniya saki uku, sun ji tsoron fitinarta. Talaqu dunya wa khaful fitina nazaru fiha, sun tsaya sun yi tuntuntuni a cikin duniya, falamma alimu annaha laysa li hayyin watana, da sun gane ba rayuwarta ta zama dindindin ba, ja'aluha lujjatan, sun ka sanya duniya ta kasance yadda kasan waton gulbi, yadda kasan teku, wattakhazu sala almali fiha sufuna, suka riƙe kyawawan ayyuka su ne kwale-kwalen da za su shiga su tsallake wannan tekun, waton su rabu da wannan wurin su je su wuce abinsu. To yana da kyau dukkan mu mu kasance mun yi koyi da wannan. Wannan duniya ba abin tambaya, ba wurin zama ba ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gama lafiya. Allah ta'ala wa'azin da za a yi muna, Allah ta'ala ya sa mu saurara kamar da na'am da idon basira, kuma mu sa mu tsa zukatan mu mu saurara na ce mu gane mu yi aiki. Ubangiji Allah ta'ala ya ba mu ikhlasi ga duk abin da za mu yi. Ya Allah, duk abin da kake so komi wahalar sa ka ba mu ikon yin sa. Allah, duk abin da baka so komi tsananin sa, Allah komi daɗin sa, Allah ka ba mu ikon nisanta sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.